Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 49. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 48, mun dakata ne daidai inda lokacin da ta gama farfadowa, kwamishina da ya dube ta ya ce, "Kin yi ganganci akan mutumin ma da bai ce yana son ki ba. Kika tashi kika je har ma wata uwa duniya nema masa magani cutar farfadiya. Sanadiyar da kika tsinci kanki kenan fursuna har ma na tsawon shekaru 3, bayan shi yana da ma wanda yake so ya aura, kuma shi bai ce yana son ki ba. Amma kin san kin tafka babban kuskure a rayuwarki ko?" Cikin tashin hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Eh, amma dole ya aure ni. Na yadda na zamo koda ta biyu ce na zamto." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ni ba sai na gaya muku sunana ba, ni dai kawai abin da na sani wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar ce ta ɗauki nauyin labarin. Kamar yadda na faɗa a littafi na 50, zan dakata Maryam, kamar yadda ke ma kika ba ke ba. Suka ce ina ta kiran sunana, ai sun gane ni nake karantawa, to na yi shiru, kuma ke ma ai sun gane ke kika ɗauki nauyi ko, sai mu yi shiru duka mu ci gaba. To, kai tsaye mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Ɓangaren AK kuwa shiru ya yi tare da zabga uban tagumi yana kallon Su'ad, domin dai rasa abin da zai ce mata yayi. Shi fa a yadda yake ji, ko me ma za a yi ba zai iya auren ta ba saboda baya jin santa ko kaɗan. A halin yanzu zuciyarsa zai kawai take matsananciyar so, amma saboda abin da ta yi masa ba zai iya kallon tsabar idanuwanta a yanzu ya ce baya son ta ba. A hankali muryarsa a tsanake ta fito gurin cewa, "Na ji dukkanin bayaninki kuma na gode sosai bisa kasadar sai da rayuwarki da kika yi a kaina. Amma abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri ki ajiye maganar aure a tsakaninmu. Kin ga a halin yanzu ana tsaka da hidimar aure na da wata, amma zan baki miliyan 10 ki je ki fara sabuwar rayuwa. Kuma duk lokacin da kike buƙatar wani taimako daga gare ni, a shirye nake da na miki shi kowane iri ne. Ina roƙon Allah da ya baki miji na gari wanda ya mafi ni, ni Abdulkabir. Ba wai dan ba zan iya auren ki ba, sai dan bana da ra'ayin auren mata biyu." Take jikinta ya ɗauke duk, ta daina jin komai da yake cewa, zuciyarta ma ta tsaya cak, ta ma daina bugawa na wucin gadi, kafin daga baya zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri. Nan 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 take sa ta soma kuka har da shishsheka. Lallai ma ta tafka babban kuskure kamar yadda kwamishina ya faɗa. Ta banzatar da rayuwarta a kan shi, ta yi zaman gidan yari a kan shi, ta kamu da cutar farfadiya duk a kan shi, daga ƙarshe za ta kasance zero ba tare da ta ga gudan jinin ta a duniya ba. Jama'ar da ke zaune a falon kuka suke sosai, barin ma Ammi da Umman Sa'ad, waɗanda tun ma sanda Sa'ad ɗin ta dawo hayyacinta ba su sake cewa komai ba. AK ya fuskanci kwamishina sosai sannan ya ci gaba. "Daddy, abu na ƙarshe da zan ce a gaya mata shine a ja mata kunne kar ta ƙara zuwa inda nake ko inda ma na mata ko inda mamata take. Ta je ta yi rayuwarta, ni ma ta banni na yi rayuwata. Amma zancen aure babu shi. You see? Your life," in ji cewar kwamishina da ke zaune yana duban inda Sa'ad ɗin take. Ransa a matuƙar ɓaci don jin haushin abin da yake ɗin yake faɗa. "Yanzu kin ga ƙarshen rayuwarki ko? Yanzu waye gari ya wayawa eh?" Su'ad na gama jin abin da Abdulkabir ya faɗa, jikinta ya ɗauki rawa, a hankali ta miƙe tsaye tana duban sa ido cikin ido, sannan ta yi murmushin gefen baki wanda da gani ma ka san na baƙin ciki ne. Bata ce masa komai ba, ta isa inda ummanta ke zaune, ta haɗe kanta da gwiwarta tana wani irin kuka. "Umma na." Umma ta kira sunanta cikin rauni da sanyin murya. "Ki haƙuri, na san na saɓa wa Ubangiji na, sannan na yi miki ba daidai ba. Amma gashi tun a duniya Allah ya nuna min iyakata ta hanyar jarabtata da masifu kala-kala. Na nemi gafarar Ubangiji bisa haɗa shi da na yi da waninsa a halin ya ce kada a haɗa shi da komai a gurin bauta. A yanzu gani a gabanki ina roƙonki ki yafe min, duk da na san ke ɗin uwata ce guda har da rabi mai yawan yafiya a gare ni. Ke ce komai nawa Umma, bana da kamar ki duk duniya, ke ce kika kawo ni duniya har ma na tsawon na taso na san ko ni wace ce, amma na ci amanar ki da amanar tarbiyyar da kika ɗauka na tsawon lokaci kina bani a kai. Ɗa namiji a kansa, a kan wani ɗa namiji wanda ma bai ɗauki abin da na yi masa A bakin komai ba, har ma yana ganin kuɗi shine sakayya da tafi dacewa da ni. Ki yi haƙuri ki ce kin yafe min umma na, ko zan ga daidai a rayuwata. Umma kuka, Sa'ad kuka, hatta kwamishina da sauran mutane kuka suke sosai. Umma ta ɗago idanuwanta da suka gama rikidewa suka koma tamkar ma garwashin wuta, ta ɗaura su bisa fuskar tilon ɗiyar tata. Hawaye na sake bin kuncinta. Na yafe miki ɗiyata duniya da lahira, da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaki albarka. Insha Allahu zaki albarka albarkacin sa. A rayuwarki zaki ga daidai a rayuwarki. Ina addu'ar Allah ya raba ki da wannan cutar farfaɗiya da ta same ki. Ba yau na saba ɗaukar ƙaddara ba. Ƙaddara a cikin jini na take, kuma zan ci gaba da karɓar ta a duk sadda ta zo min. Allah ya bani ikon cinye ta. Tana ƙarasa faɗar hakan ta miƙe tsaye tare da riƙe hannuwan su ɗin cikin nata suka soma tafiya domin dai ƙoƙarin barin falo. Amin ta miƙe jikinta na rawa tare da dakatar da ita. Baiwar Allah. Umman Su'ad ta ja ta tsaya don dai jin abin da za ta ce. Ami ta ƙarasa gaban yake ta tsaya tana masa wani irin duba, muryanta na rawa ta ce, Abdulkabir, baka da imani balle tausayi. Yanzu abin da ya kamata ka gaya ma yarinyar da ta tallafi rayuwarka kenan. Me za ta yi da kuɗin ɗin? Kuɗin ɗin banza da wofi. Ka sani ni mahaifiyarka ce wacce ma ta yi silar zuwanka duniya a yanzu. Ina baka umarnin auren yarinyar nan. Ami ta ƙarasa magana tana nuna inda Sa'ad ɗin take tsaye da hannunta. Umman sa ta juyo a hankali tana kallon Ami. Take zuciyarta ta kisama mata Ami ta yi wannan maganan ne da wata manufa. Ƙila ko don kasancewar fuskar da Sa'ad ɗin ke ɗauke da shi ne. Don haka ta soma ƙarasowa har inda Amin take tsaye. Hajiya, kar ki damu, balle ma ki takura masa kan sai ya auri ɗiyata dole. No, no, kar ki takura masa, saboda ni kaina ma ba zan taɓa amincewa yarinya ta ta auri mutum irin wannan ba. Me zan yi da suruki irin shi? Muryar Amina rawa ta ce, dan girman Allah kar ki ce haka. Shi irin wannan al'amari a hankali ake bin komai, domin dai ba a san ma abin da Allah ya ɓoye a cikinsa ba. Minista ya yi wa AK tattas, haka ma nan kwamishina wanda jikinsa ya fi ma na kowa yin sanyi. Hatta maman Zainab labarin Su'ad ya yi mugu mugun taɓa mata zuciya, sannan ta tausaya wa rayuwar yarinyar, kuma ma har cikin ranta take son Abdulkabir ya aure ta. Ga baki ɗaya jama'a da ke gurin babu wanda ma bai sa baki ba akan umman Su'ad ta janye lafazinta akan al'amarin. Sosai Amin ta shiga gaya wa umman Su'ad kalamai masu sanyi masu kama da nasiha, wanda ma yasa ta gagara ma daga kafafuwanta daga ma inda take tsaye, niyyar barin gurin take a da, amma a yanzu ta kasa. Yayin da shi kuma AK ya shiga tunani akan lamarin da ke faruwa yanzu da yake zaune a falo. Duk cikin lamarin babu ma wanda ya fi ɗaga masa hankali da neman tarwatsa masa ƙwaƙwalwa kamar ma umarnin Aminsa a gare shi. Gaba ɗaya ya kasa gane abin da Amin nasa take nufi da shi. Tana nufin shine zai auri yarinyar da ta yi zaman gidan yari na tsawon shekaru 3? Sannan 'yar shaye-shaye mai tada tarzoma a cikin gari. Waye sani ma ko ta gama rabawa gayun gari jikinta? Ya yi wa kansa tambayar can kuma a fili ya furta, sam ba zan iya auren ta ba wallahi. A tare Ami da Dadi suka waigo zuwa inda ma yake zaune. Dadi ya zabga masa wata uwar harara tare da cewa, sai ka aure ta dole don ubanka. Kana nufin duk uwar wahalar da ta sha a kanka za ta tafi a banza? A banza ne ko me kake nufi? AK ya zumbur ya miƙe tsaye, jikinsa na wani irin rawa, ya ce, Dadi, ni zan aure Sa'ad? Dadi ya ce, ƙwarai kuwa, kai za ka aure ta, kamar ma kun yi rayuwa tare kawai. AK ya fara girgiza kansa yana tafiya da baya da baya a cikin falon. Ya ce, haba Dadi, wai me yasa ma kuke son takurawa rayuwata? Tunda nake ban taɓa jin ko da ɗigon son auren Sa'ad ba a cikin raina, amma sai ku ce na aure ta dole? Ni fa ba zan taɓa iya haɗa soyayyar Z da wata ƴa mace ba. Ami ta fusata jin abu waɗannan miyagun kalaman da suke fitowa daga bakin AK. Kai, ka yi min shiru shashashan banza wanda ma bai san ma inda yake masa ciwo ba, kuma ka riƙe a ranka aure tsakaninka da Sa'ad kamar ma an yi muddin ma ina nan da raye. AK ya tako a hankali har zuwa inda Hajiya kakarsa ke zaune, ya zube a gabanta ya riƙe kafar Hajiya. Please Hajiya, ki ceci rayuwata, Zai tana da matuƙar kishi a kaina. Kafin Hajiya ta ce wani abu, Dadi ya mayar da numfashi ya ce, ta je ta yi duk abin da za ta yi. Ai kai mijin mace huɗu ne, domin dai ko addinin mu ya halasta maka yin haka. Eh man, ta amshe zancen, wallahi wallahi yaya, ka bani mamaki. Ka sa ni jin kunya a yanzu da nake tsaye a cikin falon nan. A iya tsawon rayuwata baka taɓa yi min abin da na ji na tsane ka ba kamar yau. Ka zauna ka yi tunani da kyau, idan ma mafarki kake ya kamata a ce zuwa yanzu ka farka.
Ka san abin da kake. Wannan yarinyar ta cancanci komai a gurinka wallahi, ko rayuwarka ta ce tana so ya ci a ce ka cire ka bata. Ya za ka ji a ranka yaya a ce ni ce nake cikin halin da na tsinci kaina a sanadiyarka? Ta ƙarasa magana tana rushewa da wani irin kuka wanda maganar ta ba ƙaramin tsayawa ya a zukatan mutanen da ke gurin ba. Yanzu shikenan haka rayuwarta za ta ƙare babu sassauci kenan. Ita ba ga lafiyar jikinta ba, ba ga samun aure ba. Ko a lokacin da abun ma ya faru ta fi ni shiga fa damuwa da tashin hankali, ba ma mance komai da ya faru ba a lokacin. Wallahi Sa'ad masoyiya ce ta haƙiƙa wanda ma samun irinsu zai iya matuƙar wuya a wannan zamani. Bari in tabbatar maka da wani abu, ni ƴar uwarka ce uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi yaya ba zan iya kasadar da ta yi a kanka ba. Please yaya, ka taimaki rayuwarta ka aure ta, shine kawai abun da za ka yi ka saka mata da kasadar rayuwar da ta yi a kanka. Jikin AK ya yi mugu-mugun sanyi da jin kalaman ƙanwar tasa, san ma ya kasa gane inda kalaman dukkaninsu ma ya dosa. Shi fa abin da ke ba shi haushi da hasala shi kenan, a sa shi yayi abu da zuciyar shi ba ta so. Don haka a matuƙar fusata AK ya bar falon ma zuwa falon ɗinsa, zuwa part ɗinsa in fact. Lokacin da AK ya bar falon, muhawara ce ta shiga tsakanin 'yan uwa yayin da Ammi ta ƙi yadda Umman Sadin ta wuce, ta kasa ta tsare, sai ma gumi ne ke tsatsafo mata gaba ɗaya a ilahirin sassan jikinta gumi. A daidai wannan lokacin yake da falon, hannunsa riƙe da takardar cek, a hankali ya ƙaraso har inda Sadin ke tsaye wacce ya ce ta sa haƙorinta tana cizon lips ɗinta a hankali, hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Hannuwansa ya saka ya kamo tafin hannunta ya sanya takardar cek ɗin yana share mata hawayen da ke bin kuncinta a lokacin da yake tsaye a gabanta. Ji yayi kamar ma ya rungumo ta a jikinsa, amma ba zai iya aikata hakan ba. Sautin zazzaƙar muryarsa ce ta doki dodon kunnenta. A halin yanzu bana jin haushinki ko tsanarki a cikin zuciyata saboda karamcinki a gare ni. Na yadda na amince ke ɗin masoyiyata ce ta haƙiƙa kamar yadda kowa ke faɗa. Zan iya sadaukar miki da komai nawa ban aure ki ba, saboda shi kaɗai ne ba zan iya ba. Amma ga wannan cek ɗin ki riƙe, na ninka miki abin da na ce zan baki, please and please ki bar rayuwata ki je ki sabuwar rayuwa. Ya ƙarasa faɗar haka yana mai tsura mata mayatattun idanuwansa yana kallon ta, waɗanda da kallon cikinsu kaɗai ke haddasa ma mutum shiga wani yanayi ma mara misaltuwa. Cike da sanyin jiki ta ɗago fararen idanuwanta tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa masu bugar mata da zuciya a duk sanda ma ta kalli cikinsu. Gabanta na ba da wani irin sauti na tashin hankali. Shi ma mayatattun idanuwan nasa ya tsura mata yana kallon ta cikin fararen idanuwa wanda zuwa yanzu ma sun sake canzawa saboda tsabar hawaye da ke tsiyaya a cikinsu. Sun yi luhu-luhu da su yana kallon ta har ma sanda ta ɗauke idanuwanta cikin nasa ta maida shi kan cek ɗin da ke riƙe da hannunta. Zuciyarta ke wani irin harbawa yayin da tsoro da firgita suka yi wa ƙirjinta dirar mikiya. Ji take kamar ma ta ɗaura hannuwanta duka bisa kanta ta kurma ihu ko za ta rage wa zuciyarta raɗaɗin da take ji a yanzu da take tsaye a gabansa. Wani irin dukan tara-tara ƙirjinta ke mata, duk wata gaɓa da ke cikin halittar jikinta rawa take yi. Yayin da kallo ɗaya zaka mata ka gane hankalinta a matuƙar tashe yake. Hannunta ɗaya da ke karkarwa ta saka ta riƙe cek ɗin hannun nata sosai tana sake duba cek ɗin da ya bata. A madadin miliyan 10 ɗin da ya ce zai bata a farko, to miliyan 20 ta gani a rubuce. Cike da matsananciyar takaici da tashin hankali ta ɗago idanuwanta take tsiyayen hawaye tana kallon sa, kana ta soma yaga cek ɗin da hannunta still dai tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Sai da ta yi wa cek ɗin kaca-kaca kuci-kuci sannan ta ɗaga hannuwanta saman kansa ta soma tsiyaya masa pieces ɗin cek ɗin. Tun daga kansa ya shiga bin gangar jikinsa. Ka taɓa zuciyata Abdulkabir, ka ji yadda take bugawa a kanka. A duk lokacin da na yi tunanin cewa kana guduna, bugun zuciyata yana sake ƙaruwa ne da ƙarfi da ƙarfi. Sai na ji tamkar ƙirjina ma zai tsage zuciyata ya faɗo ƙasa. A yanzun da nake a gaban ka tsaye, zuciyata ta fi koyaushe hautsinewa da shiga tashin hankali mara iyaka. Haƙiƙa na sani na san haka zuciyata za ta kasance. Haƙiƙa na sani na san haka zuciyata za ta kasance tunda zan rasa ka a rayuwata. Na san numfashina yana dab ne da katsewa. Abdulkabir, tsawon rayuwata na yi ta ne a cikin tunaninka da damuwa da yadda ma zan bi na ga na mallake ka ta da gangar jikina yana tausaya min a kanka. Ni kaina na san a yanzu na rasa ka har abada. Nan take hawayen idanuwanta ya shiga gangarowa, ta shiga kuka babu ƙaƙƙautawa tare da saka hannuwanta ta dafe daidai inda zuciyarta take bugawa. Daga yau, daga rana mai kamata yau, yau 3 ga watan 9, ka rubuta ka ajiye inda ba zai taɓa gogewa ba. Su'ad ta bar cikin rayuwarka, bari kuma na har abada. Abdulkabir, ko da daga ni sai kai ne za mu rage a cikin duniyar nan, na haƙura, na haƙura da aurenka, kuma a yau zan daina son ka har duniya ta naɗe. Ga tsiyanka nan bana so, domin dai 20 million ɗinka babu abin da za su min. Ni kaina ina da ƙaddarar da ta zarta miliyan 100, so me zan yi da kuma 20 million ɗinka? Zan tafi kamar yadda ka ce, na fita rayuwarka, zan je na yi sabuwar rayuwa har sanda ma mutuwata za ta riske ni, na je na iske mahaifina. Tana gama faɗar hakan ta juya a hankali zuwa gurin ummanta. Mu je ummana, daga yau ba za ki sake kukan baƙin ciki ba, domin dai zan dawo miki da Su'ad ɗinki ta da har abada. Ba zan sake komawa rayuwar da na yi a da ba, tunda komai ya riga da ya zo ƙarshe. Cutar farfaɗiya kuma zan roƙi Allah ya yaye min ita. Umma na jin hakan ta riƙe hannuwanta gam cikin nata suka fara tafiya. Da wani irin sauri-sauri Ammi da minista suka sha gaban su a tare. Ki bar min sa dinga ganin ta. Dan Allah ki bar min Su'ad, zan inganta rayuwarta tare da nemo mata maganin ciwon jikinta, in ji cewar Ammi. Shi kuwa minista cewa yayi, Salima, ki tsaya a san yadda za a yi, kar ki sake tafiya ki bar mu, dan girman Allah kar ki ce za ki tafi, ba ki san ma wahalar da muke sha a kanki ba. Wani irin duba umman Su'ad ɗin ta yi masa, sannan muryarta a sare ta ce, wace Salima? Na ce maka ni ba Salima ba ce, ni Rafiya sunana. Na fa san ke ce Salima, domin babu ta yadda za a yi ki ɓace min. Ba za ki taɓa ɓace min ba. Haba Salima, me yasa ma ba za ki kasance mai tausayi da yafiya ba? Na ce maka ba sunana Salima ba, me yasa ma kake son ka ƙara min damuwa ne akan wacce nake ciki? Haba malam, me na ma? Me muka maka? Tana ƙarasa faɗar haka ta sanya wa kanta tare da Su'ad ɗin suka fice daga gidan. Suna fita Amin ta sulale ƙasa tana wani irin kuka. Minista, kar ka bari fa ta wuce, dan Allah minista, ni fa jikina fa ya gama bani, wallahi ita ce Salimar Taufik ɗina. Take kuma magana da take son yi ta maƙale, ta soma wani irin tari, idanuwanta na kakkafewa, wanda zuwa lokacin tuni Su'ad da ummanta sun ma bar gidan. Gaba ɗaya daɗi suka yo kanta suna kiran sunanta, amma ina, numfashinta ya ɗauke. Ashe zaune bata ƙare ba. Hankali ya sake tashi bayan sun gama da wata matsalar, to ga wata kuma ta kunno kai. Da sauri minista ya nufi wajen inda escort ɗinsa ke zaune zaman jiransa. Ya nufa ba tare da bawa ɗaya in ya nufo tare da bawa ɗaya daga cikinsu umarnin bin bayansa, amma sa sannan in bin bayan su kai na tsoma na Sadiq. Da sauri minista ya nufo wajen inda escort ɗinsa ke zaune zaman jiransa, ya nufa tare da bawa ɗaya daga cikinsu umarnin bin bayan umman Su'ad, sannan ya sake dawowa falo. Kusan awa 2 Amin bata farfaɗo ba, don har ma sun fara tunanin ko ta mutu ne, domin dai babu wani guri a jikinta da yake aiki. Hankalinsu ya tashi sosai don dai babu wanda ya yi tunanin ma wani hospital a cikinsu. Maman Zainab ce ta ɗauro ta dawo kanta, ta ɗaura kanta a ƙirjinta, san ma ta ruɗe. Hakan ya sanya ba ta jin numfashinta da ke sauka kaɗan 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 kaɗan. Ba su kansu ba, ta daɗi da minista da suke maza ma waɗanda aka sani da dauriya, sai da suka fara kuka. Shi a haka yake janta yayi shi yake janta yayi ya rungumo ta a jikinsa yana ihun kiran sunanta yana zuba sambatu. Wallahi bata mutu ba, dogon suma ta yi. Ami, ki tashi dan Allah, kar ki mutu ki bar ni, wallahi zan yi abin da kike so, zan aure ta, ki tashi, zan aure ta. Duk wanda ya kalle ta, duk wanda ya kalle shi zai gane matsawar ma aka rasa Ammi, shi ma fa tabbas za a iya rasa shi. Jini ne ya soma fitowa daga bakin Ammi. Da sauri yake miƙe jikinsa yana wani rawa ya ɗauke ta sai mota. Sanin ma ba zai iya tuƙi ba ya sa minista yana ya saka direbansa ya ja motar, ko in ce suka ja motoci. Motoci ne biyar suka rufa musu baya, da mata da maza. Likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarin su don su ga dai sun ceto ranta, amma ina, abun ya gagara. Sun ma sa mata oxygen da na'urori don ganin tana raye, amma ina, har yanzu ma babu wani abu da zai nuna maka wata tabbas da tana da rai. Minista ya gigice don dai ya shiga mugu-mugun tashin hankali. Cikin firgita ya dubi tarin likitoci da ke zagaye da shi.
Ya ce idan aka rasa anti san ma ba zan iya dosar waɗannan family da zancen mutuwarta ba. Ɗaya daga cikin likitocin ya ce, to yanzu ya za a yi kenan? Wannan ikon Allah ne, duk yadda Allah ya so da bawansa haka ce za ta kasance da shi, babu sauyi. Rayuwa da mutuwa kuma duk na Allah ne. Minista ya jinjina kai. Kawar ma wata danja da ke cikin na'urar da suka sanya a jikinta shi ya tsayar da su daga tattaunawar da suke a tsakaninsu. Na ministan ya hau hamdala cikin ransa don dai ko na'urar ma ya yi nuni dai tana raye bata mutu ba. Take ransa ya masa daɗi, suka hau nazarin yadda ma za su yi ko Allah zai sa Allah zai taimake su. Cikin ikon Allah numfashinta ya ci gaba da harbawa akai-akai. Ransu ya yi musu daɗi, nan fa suka shiga godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya musu wannan taimako. Sun ɗau lokaci mai tsawo a kanta suna ba ta taimako har ma numfashinta ya dawo daidai, don har ma ta buɗe idanuwanta ta yi wa minista magana. Daga nan dai suka fita suka tarar da jama'a a cikin zulumi da jiran tsammani. Cikin ikon Allah numfashinta ya ci gaba da harbawa akai-akai. Ransu ya musu daɗi, nan fa suka shiga godiya ga Allah da ya musu wannan taimako. Ransu ya yi musu daɗi. Nan fa suka shiga godiya ga Allah da ya musu wannan taimako. Sun ɗau lokaci mai tsawo a kanta suna ba ta taimako har ma numfashinta ya dawo daidai, don har ma ta buɗe idanuwanta ta yi wa minista magana. Daga nan dai suka fito suka tarar da jama'a a cikin zulumi da jiran tsammani. A lokacin da minista ya bayyana musu cewa bata mutu ba tana raye, hakan ya yi musu daɗi sosai, don haka ta ce tana da buƙatar ganin Daddy. Abdulkabir har ya suma ya buɗe idanuwansa, amma fa sam baya gani, ji yayi tamkar ma numfashinsa zai ɗauke ne, amma yana jin an ce Amin ta farfaɗo har ma ta yi magana ya sa ya miƙe cikin zafin nama ya hanyar ɗakin minista, ya sanya hannuwa ya janyo shi yana kallonsa cikin tausayawa ya ce, ka haƙura, ba wannan lokacin ya kamata ka ganta ba. Da ƙarfi ya fisge hannuwansa daga riƙon da minista ya yi masa, ya nufi cikin ɗakin da Amin take kwance. Yana shigowa ya daidai da har a lokacin ma idanuwanta a buɗe suke. Ya ƙaraso gare ta yana yi mata sannu tare da kamo hannunta cikin nashi ya matse. Ammi, don Allah kar ki tafi ki bar ni, wallahi na yi nadamar ƙin bin umarninki da nake ƙoƙarin yi. Amincewa na amince, zan yi duk abin da kike so. Ta buɗe bakinta za ta yi magana kenan tare ya sarƙe ta. Nan fa ta shiga tare babu ƙaƙƙautawa. AK ya sake gigicewa ya matso gare ta, hankalinsa a matuƙar tashe ya kamo Amin jikinsa. Ki haƙuri Amina, don Allah ki yafe min, wallahi na bi Allah da manzansa, na bi ki. Zan yi duk abin da kike so. Ganin tarin ya ƙi tsaya ne ya sa muryarsa na rawa ya ce, bari na je na kira likita. Ka bar ni Abdulkabir. Ya ji sautin muryarta ta fito a hankali. Kai ne kake son zama silar ɗaura min cuta. Zuwa gurin likitan me kuma za ka yi? Eh, me ya kamata ka yi? Bai kamata ka je gurin likita ba, saboda ba likita ba ne ya ɗora min ciwon da ke jikina. Kai ne kake ƙoƙarin sanya min cuta. Likita ba zai taɓa min maganin abin da ke damun zuciyata ba. Ni dai ka bar ni. Ka ma bar ɗakin nan gabaki ɗaya, ba na son ganin ka. Wani irin kuka ne ya rushe da shi wanda ba ƙaramin tausayawa ya ba ba ƙaramin tausayi ba Ammi ba, amma ta daure ta sake cewa, ka bar ɗakin nan, idan ma ka kuma ka fi son ganin mutuwata ne to ka ci gaba da zama. Miƙewa ya jikinsa na wani irin rawa-rawa ya baro ɗakin, karo suka yi da Daddy da ke ƙoƙarin shigowa shi kuma. Daddy ya kama hannunsa yana shafa kafaɗarsa yana cewa, ka yi haƙuri Abdulkabir, in Allah ya yarda Amin kan za ta samu sauƙi. Kai dai ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai kwantar mata dai da hankali. Mahaifiyarka tana buƙatar taimakonka, idan ita ɗin abar a tausaya mata ce. Ba ta da kowa bayan ku biyu da Allah ya mallaka mata sai danginta. Wallahi Daddy zan yi duk abin da Amin take so, zan auri Sa'ad, matuƙar shine farin ciki, shikenan ka kwantar da hankalinka. Kwanaki 2 Amin ta yi a asibiti kuma cikin ikon Allah ta samu sauƙi, amma kallo ɗaya zaka mata ka san ta sha wuya ba kaɗan ba.
Duk ta firgice ta fita hayyacinta, hakan ma gabaki ɗaya dangi Daɗi hankalinsu ya rabu gida biyu, wasu na asibiti tare da Zee, wasu kuma na gurin Amin. Ɓangaren su Su'ad kuwa, rana da suka baro gida kasa tsayi kasa runtsawa ta yi gabaki ɗaya, ta ma kasa samun natsuwa. Haka ta dinga juyi a gado saboda yadda soyayyar Abdulkabir ya dinga mata yawo gabaki ɗaya sassar jikinta. Sai zabure-zabure take tana kuka, jikinta yayi wani irin zafi kamar garwashi. Ummanta ma bata samu damar runtsawa ba saboda duk motsin da Su'ad ɗin take a idonta ne. Don haka ta koma kan gado. Kwanaki 2 Amin ta yi a asibiti, kuma cikin ikon Allah ta samu sauƙi, amma kallo ɗaya zaka mata ka san ta sha wuya ba kaɗan ba. Duk ta firgita ta fita hayyacinta, kuma ma dangi Daɗi hankalinsu gabaki ɗaya rabu gida biyu, wasu na asibiti tare da Zee, wasu kuma na gurin Ammi. Ɓangaren Su'ad kuwa, ranar da suka koma gida kasa runtsawa ta gabaki ɗaya, ta kasa samun natsuwa, haka ta dinga juyi akan gado saboda yadda rayuwar Abdulkabir ya dinga mata yawo gabaki ɗaya sassar jikinta, sai zabure zabure take tana kuka, jikinta yayi wani irin zafi kamar garwashi. Ummanta tana bata ita ma bata samu runtsawa ba saboda duk motsin da Su'ad ɗin kan yi akan idanunta ne. Don haka ta koma kan gado inda Su'ad ɗin ke kwance, ta ɗago ta tana share mata hawaye, sannan ta rungumo ta zuwa jikinta tana shafa bayan ta har sai da ta yi shiru. Daga bisani ta sake ta tare da zuba mata idanuwa ta ce, "Na san har yanzu kina son Abdulkabir ne ko Sa'adullahi?" Su'ad ta yi saurin girgiza mata kai alama a'a. "Kar ki ce min a'a, ni fa mahaifiyarki ce, na san kina son shi sosai, amma kamar yadda kika gaya masa kin rabu da shi har abada, ina son hakan ya zauna a cikin zuciyarki domin dai kare mutuncinki. Kar ki damu, maganar da na faɗa a gaban iyayensa da wani tasiri saboda ba zan taɓa yi miki auren dole ba. Duk runtsi duk wuya wanda kika kawo kika ce kina so shi zan baki, matsawar ma na yaba da nagartarsa zan bar ki ki aure shi. Don haka ki kwantar da hankalinki ki cire wannan damuwar." Umma ta kamo ta suka kwanta, kowanne zuciyarsa cike da matsananciyar tunani. A asibiti Amin ta nemi gurin minista akan tana son ya ƙara mata haske akan Salima, ko bai ɓoye mata komai ba, ya tabbatar mata Salima Taufik ce kuma Su'ad diyarsa ce. Ai da jin haka ya sa Amin sake samun lafiya da natsuwar zuciya, wanda duk ma ya ganta ya san tana a cikin farin ciki. Ami zaune akan gadon hospital, yake zaune daga gefen hagu akan kujerar gabanta tana bata abinci a baki, yayin da sauran mutane na zaune har da Zee wacce ta fito bayan kwana 2 da wucewa, suna hira kaɗan kaɗan. Dadi ne ya shiga ɗakin bakinsa ɗauke da sallama, ga baki ɗaya suka haɗa baki gurin amsawa. Zee cikin rawar jiki ta miƙe daga kan kujera da take zaune ta miƙa masa, ya zauna tare da cewa, "Abdul, kunna tibin can." A hankali yake miƙe ya aje ya je kunna TV, ya dawo ya zauna yana miƙa ma Ammi ruwa tare da maganinta. Kunna TV ke da wuya wani malamin Islama ya bayyana yana magana kan cututtukan zamani kama daga hawan jini, ciwon suga, ko da ciwon zuciya, haƙori, asma har zuwa ma kan farfaɗiya. Ai jin hakan ke da wuya Ammi da ke ƙoƙarin watsa ƙwayoyin magani a bakinta ta fasa ta ajiye, take kuma jikinta ya ɗauki rawa. Cikin rawar murya ta ce, "Abdul, ku ɗauki namban wayarsa." Cikin sauri suka soma ɗaukar namban wayarsa har Zee wacce ma bata san abin da za a yi da namban wayar ba. Yayin da mai magani na Rahamaniya ya ci gaba da bayani magunguna da yadda illolin ciwon ke nakasa jikin ɗan adam. Lallai kan. To masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na 50 daidai da jin yadda al'amarin zai kasance.